Qiyasul aula, in dai an hana ka faɗar wannan kalmar, to abin da ke gaba da wannan ma an hana ka. To qiyasul aula, in dai mace da miji tsakaninsu su yi sulhu, kuma Allah ya ce masa wasulhu khair, tsakaninku da Allah, al'umma lokacin da jininta ke zuba, da mace da miji wanda watakila rigima ce bata kai da doke-doke da sare-sare ba da mutuwa, da al'ummar da aka kai wannan matakin a yi sulhu jinin al'umma ya tsaya, wanne fi zama alkhairi? Kaga ba za ka haɗa ba ko? Iyasul aula, wannan shi ya fi cancanta a yi sulhu a kansa don jinin al'umma. Sannan abu na gaba, duk wanda aka kama mamashi ko baban shi ko wani ɗan uwan shi na jini wanda yake jinsa a jiki, in yana hannun mutanen nan a lokacin, in ka ce mai a yaƙi a karɓo su ko za su mutu, wala ba zai yadda da fatawarka ba. A lokacin in ya yadda cewa yin sulhu da su, mamarsa da babansa su fita, shine maslaha, to a fa yi sulhu, mamarsa da babansa su yi su fita. Sau da haka a ɗaiɗaikunmu, inda abin in ya faru a wannan lokacin kowa ya yarda da wannan maslahar ta sulhu. Ai duk waɗanda aka ce an kakkama mu uzami da 'yan makarantar Zamfara da 'yan ina ne, dan Allah yaƙi ake yi a karɓo su ko tattaunawa ake da su a karɓo su? A to in waɗannan an yadda a tattauna a karɓo su, to me zai hana a zo a tattauna da su ga baki ɗaya dan yankin da al'ummar ta zauna lafiya? Me zai hana? Babu abin da zai hana. Saboda haka mu wannan shine mawqifinmu. Kuma na rantse muku da Allah, na faɗa a wasu gurare kuma zan faɗa a nan. Kuma ku yanzu da na kira waya a gaban ku kafin mu fara karatu, kun ji abin da kuka ji. Kuma wallahi yadda na faɗi wata magana kafin zaɓe, yanzu aka ɗauko ta aka fara yawo da ita ku. To ni ma karamomi na irin waɗannan za su ci gaba da bayyana ko ba na dare. Wallahi za ka ci zan faɗi wata magana nan sai an tafi, wallahi sai an dawo kanta. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama, wallahi kun ga matsalar da kuke gani, abin fa da za a yi a tsayar da ita ba fa abu ba ne mai wahala. Yanzu ku a gaban ku yanzu nan na kira yau an ce an tara hanya kafin a shiga Tsafe. An faɗa mun cewa an kashe mutum 10 wanda suka bi hanya. Na ce me ya faru? Suka mun bayani. A gaban ku yanzu nan ina so in yi confirming in tabbatar. Na kira wani mazaunan garin Tsafe, na ce ka faɗa min tsakaninka da Allah. A gaban ku nan kafin mu fara karatu yake faɗa mu cewa yanzu duk cikin garin Tsafe babu Bafulatani ko ɗaya da yake rayuwa. Yanzu wannan bawan Allah da ya ɗanye farin nan, eh, Bafulatani ne ko? To kaga akwai inda yanzu da an ganka wallahi yankan kunkurun bala za su ma ta baya. Yanzu duk garin Tsafe gaba ɗayanta, a gaban kunan na kirawa yake tabbatar min da cewa babu wani Bafulatani da ke rayuwa cikin garin kakaf. Kuma jami'an tsaro sun yarda da wannan, kuma hukumomi sun yarda da wannan, kuma an ɗauki makami an ba wasu su zartar da wannan. Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, wannan abin da yanzu dan Allah adalci ne? Dan Allah an nemi zaman lafiya? Sannan kuma wanda na yi magana da shi yanzu a cikin ku a nan gurin ya faɗa cewa a cikin garin nan yanzu haka haliyan da ake rayuwa akwai infuman da su Hausawa ne, amma ba a ce kuma duk Bahaushen da ke cikin gari ba a kashe shi, ana jira ne sai wanda aka kama ko ake zargi ko. To me yasa adalcin da suka yi ma infoma ƴan uwansu Hausawa suka kasa yin wannan adalcin ga al'ummar Fulani? Ita ce fa kawai kiran da muke fa. Aka zo aka ce muna goyon bayan 'yan bindiga, muna goyon bayan 'yan ta'adda. Ina ko wannan magana in muka samu dama za mu ci gaba da yin ta. Muna faɗa, muna ƙara faɗa, muka ce zaluncin da ake ma al'ummar Fulani a Najeriya bai gaza zaluncin da ake wa ba mutanen Falasɗinu a Falasɗinu, bai gaza ba. Kuma na faɗa takararan wa miraran, na ce duk Najeriya babu al'ummar da aka yi mata rashin adalci wajen a ce saboda an samu wasu sun yi ba daidai ba, a ce al'ummar in an ga wani duk wanda yake da alaƙa da wannan jinsin a kare. Al'ummar Fulani kaɗai aka yi wannan hukuncin a Najeriya. Kuma mu A karan kankin kanmu abin wasu gurare ya fara yi mana tasirin da akwai waɗanda in ba dan bayanan nan da muka tashi muna ta yi ba fa, sun yadda da gaske cewa duk Bafulatani ɗan ta'adda ne. Wallahi sun yadda. Saboda haka yanzu kuna ji a gaban ku nan da nake faɗa, yana faɗa cewa a garin Tsafe yanzu da mace da ƙaramin yaro da matashi da dattijo da dattijuwa, in dai Bafulatana ce, bata isa ta shigo garin Tsafe ba. In ko ta shigo, to kwananta ya ƙare. Tsakaninku da Allah, a yaƙin musulunci ana kashe mata? Ana kashe ƙananan yara? Ana kashe tsofaffi? Amma kaga abin da suke ake zuwa ake nan gaban ku na kira. Amma wannan labarin da shi wancan ya bayar, a bincika. In dai ya tabbata abin da ya faɗa cewa duk garin Tsafe babu Bafulatani a ciki, sannan Bafulatani bai isa ya shigo cikin garin Tsafe ba, kuma hukumomi suna sanar da wannan, suka zira mu wannan abin ido, wala wannan zalunci ne kuma kuskure ne, kuma dole hukuma, ko muna ba da shawara, ta ɗauki mataki akan wannan abu. Duk yawa kuma na faɗa muku, wallahi tallahi, kun ga wannan magana, ka je ka rubuta ta da date da komai. Matuƙar waɗannan 'yan sa kan ba a riƙe hannunsu ba, su daina kan mai uwa da wabi wajen kashe duk wani Bafulatani, duk wanda ya ce maka zai iya tsayar da wannan ɓannan a Najeriya, wallahi ƙarya yake. Kuma wannan maganar da na faɗa muku, ku da kuke cewa da wasu wanda kwata-kwata ba su ma san yadda matsalar take ba, suna cewa a yaƙi, a yaƙi, a yaƙi. Ku ji shi ma wannan ɗin, fasatazkuruna ma aqulu lakum. Za ku tuna abin da muke faɗa muku in ba sa'a ba, a lokacin da tunawa ba zai amfani ba. Yanzu me ba mu ta faɗa ba kafin zaɓe, mu ce kaza, mu ce kaza, sannan muke faɗa mutane zagin mu suke, a ce ka karɓo kaya, eh, kayi waye, kayi waye. To sai yanzu da aka tafi, saboda mutane sun mai da Musa karkaru, wai kuma yanzu wai mu juyo kuma mu zo mu faɗa da gwamnatin da ajiya muka ba su shawarar ga abin da ya kamata su yi suka ƙi. To kuma yanzu wai mu juyo. A ai mama ta ba ce min teje ka gani ba. Eh, a gani kawai gashin nan mu ci gaba da ɗiba sa tare. A ci gaba da karatu kawai. Saboda haka mu muna kira zuwa ga yadda Allah ɗin nan ya ce ai sulhu, to muna kira ai sulhu. Kuma al'ummar Fulani tana buƙatar a yi mata adalci. Sannan hatta jami'an tsaro wanda suke tsayawa akan checkpoint akan hanya, lokaci yayi da manyan su ya kamata su ji tsoron Allah, su dinga ja musu kunne. Wallahi wasu a cikin su abin da suke akan hanya a checkpoint, wallahi ba daidai ba ne. Yanzu satin nan da na tafi, na yi tafiya na je Abuja, akwai yaron da izo isa ni a Abuja saboda kawai Bafulatani ne fa. Ga shi da ID card, ga komai, ga komai, national ID card, amma da aka zo cikin mota aka zaro shi, da aka zaro shi aka ga Bafulatani ne, aka ce to shi kan ba zai taɓa sai an karɓo wani abu a hannun shi, saboda Bafulatani ne. Annabi ce mana i ansur akaka zaliman aw mazlum. Su taimakon da za mu yi musu shine wannan ɓannar su batta, ba haka ba ne? Sannan kuma taimakon da za mu yi musu, zaluncin da ake musu a yi mai a daina. Kuma ita ce ƙa'ida, duk wanda yake zalunci a kame hannunsa i daina zalunci. Yana kuna kallon yadda wasu ke kwashe kayan mutane da sunan yaƙin nan, eh, kuna jifi wani ifaɗa a wata 10 sha kaza aka ce matsalar tsaron ta ci biliyan 30, miliyan 30,000, eh, ta ci biliyan naira fa. To yanzu dan Allah, da sunan matsalar tsaro, idan kuɗi 'yan bindigan nan suke so, dan Allah a jihar da kiransu aka yi baka su kuɗin, aka ce da Allah jihar ta zauna lafiya, bai fi maslaha ga 'yan jihar ba? Eh, kun lura? Wannan abin da nake faɗa muku akwai masalihun wasu da yawa daga ciki. Shi yasa kuga da muka ɗauko maganan sulhun nan da nasiha ga mutanen nan da wa'azi, sun fahimci yana daga cikin abin da zai taimaka gurin kawo ƙarshen matsalar nan. Shi yasa wasu suka tashi suna against ɗin abu, saboda ba sa so abin ya ƙare. Kamar yadda kaga al-Imam Hassan da izo yanzu, eh, za a rufe shagunan su, shagunan zai koma ba ciniki. Eh, ni na san abin da kai baka sani ba.
Yawa, ni na san abin da yasa nake wasu maganganun. Wasu maganganun kawai zan bar su ne, in ta fito mutane sun sani a ƙasa sai mai magana. Abin da bai fito ba, kamar karatu ne yanzu a littafi. Wani ilimin in na je na binciko shi ne kaɗai ta shafa, zan ajiye shi sai ran da ta ɓaci sai a yi. Yanzu haka matsalar nan cewa a zo a yi sulhu, wani da ka ce a zo a yi sulhu sai ya ga kamar sai ya ce to ai suwa ne yanzu kana nufin sun ci banza. Bayin naka ne, ba na Allah ba ne. Ashe ashabul ukhdud da suka kashe mutane suka jefa su rijiya, Allah ya faɗi matsalar cewa innal ladhina fatana almu'minina wal mu'minati summa lam yatubu, sannan ba su tuba ba, ita ce matsala tsakaninsu da Allah. Ashe cewa za ka yi su ma sun ci banza kenan. Ga hadisin mutumin da ya kashe mutum 99, ya ma wani malami tambaya ya haɗa da shi ya cike na 100. Lala duk ba kun karanta a Riyadu Salihin ba? Allah ya karɓi tuba ko bai karɓa ba? Ashe shi ma ya ci banza kenan ko kuwa? Bayin nawaye a in aka yi abu kuma Allah ya ce ya zartar da hukunci, sai wani ya koma gefe ce bai yadda ba. Shi yasa mu wallahi a abin da muke kallo a janibin faɗin da rahamar Allah take da shi, in ka ɗauki laifin da suka yi ka ajiye shi, wala a janibin faɗin rahamar Allah wannan laifin ba komai ba ne. Da haka Allah ya shela da kansa ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu, kakku cire, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Duk zanubai Allah subhanahu wata'ala zai yafi, innahu huwal ghafurur rahim. Yasa wa anibu ila rabbikum, shi yasa muke cewa su dawo su gyara alaƙar su da Allah. Shine ya za a ya za a wannan kuma lahirar ba taka bace, ta Allah ce. In an je shi ke da hukunci, duk mutanen duniya in ya ga dama ɗibe su isa su wuta, adalci dama ya saka aljanna, ai ba dole ba ne, falala ce ai. Ko dole ne? Ai ba dole ba ne ai. Shi yasa in yi hukunci ya ce wallahu ya hukuma la mu'aqqiba li hukmihi. Shi ke hukuncin da in yi hukunci ba wanda ya sai biyo Allah ya ce to Allah dan me kai wa da kai kaza, a'a babu. Ina fata an fahimta. Fa kanan nan da ake kashewa, yan bindigan nan da yan sa kan nan da jama'ar gari da abin yake shafa, tsakaninku da Allah waye ya fi cutuwa da wannan abin, al'ummar musulmi ko ba al'ummar musulmi ba? Tun lokacin da aka ce an kashe wani adadi, dan Allah adadin su waye ya ragu? Eh, to a zo a yi abin da zai haɗe al'umma, wannan rikicin a daina shi, bai fi zama alkhairi ba? Eh, ya fi zama alkhairi. Eh, wannan yana nuna cewa sulhu Allah da manzan Allah sun fi son shi akan yaƙi, inda hanyar da za a kauce mawa yaƙi. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu a littafi muke karanta. Ka san wani tun da yana kin Asadus Sunnah dan nan sai ya juye sai ce ai Asadus Sunnah ya ce kaza, ai Asadus Sunnah ya ce kaza. Wani ma daga safe zuwa dare sai wuridin sunana cikin carbi da ya motsa Asadus Sunnah, Asadus Sunnah, Asadus Sunna, haka ake. To wannan shi yasa muka dage muka ce tun da hanyar yaƙi an gwada ta har Buhari ya tafi ba ta yi ba, ko wanda mun tabbatar da cewa yanzu wannan hanyar ta Abuja yanzu da hanyar nan ta lalace a yanzu, tsakaninku da Allah ba don ta hanyar tattaunawa ba da sulhu da waɗanda ake rigimar da su. Yanzu yadda hanyar nan ta samu matsala, ai kun ga yadda za a dinga wa mutane ya dafi, a dinga dafe mutane, ai sai yadda hali. Kuma sannan maganar da muka faɗa, duk wani gwamna da zai miƙe ce shi bai yadda da sulhu ba, yaƙi kawai za a yi. A cikin gwamnonin nan gaba ɗaya ɗauko su haɗa su da Malam Nasiru, da ka ga kafasitin da yake da shi, wallahi ba wanda yake da shi a cikinsu. Amma mu ɗan jihar Kaduna shaida ne, don Allah lokacin da Malam Nasiru ya ɗauki wannan matakin na magana cewa ba sulhu a yaƙi kawai, tsakaninku da Allah matsalar jihar nan raguwa ce ko ƙara matsala yi? To ashe da wannan za ku fahimci dukkan gwamnonin da suka zo suna cewa su ba maganan kaza, wallahi ba za su taimaki jihohin ba, sai dai su ƙara jefa jihar cikin matsala. Shi ne abin da ke faruwa. Saboda haka tunda mun karanta a littafi cewa wa hada yadullu ala anna sulha kana ahabba ila Allah ta'ala wa ila rasulihi min al-qitali, to za mu ci gaba da kira akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so ne. Wannan shine.